Danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel ta mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙon ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau labari ne na ban al'ajabi, domin kuwa labari ne wanda ya girgiza mutanen da duk suka tsinci wannan labari a shafin yanar gizo, ko kuma suka gan shi a ko kuma suka ji shi a gidan rediyo, ko kuma suka gan shi a shafin sada zumunta wato na intanet. Haka Allah ya nufa, in ji mahaifin da ya kashe 'ya'yansa biyu a jihar Niger. 'Yan sandan jihar Niger sun kama wani mutum mai suna Abubakar Mai Dabo bisa zargin kashe 'ya'yansa guda biyu. Rahotanni sun ce mahaifin yaron ya ɓoye gawarsu a cikin daji bayan ya kashe su. Kakakin hukumar 'yan sandan jihar Niger, Basu Abibiyon, ya sanar da hakan a wata takardar da ya ba manema labarai ranar Juma'a 20 ga watan Satumba shekara ta 2020. Shi dai wannan mutum mazaunin jihar Niger ne, sannan kuma kowa ya san cewa mutum ne wanda yake zaune lafiya da shi da 'ya'yansa, amma kuma a tsince shi akan cewa ya kashe su, bayan ga dukkan alamu ba a taɓa ganin sa ina wani dukansa ba ko kuma ina baƙanta musu, amma sai gashi an tsinci wannan mutumi mai suna Abubakar Dabo ya kashe 'ya'yansa na cikinsa har guda biyu. To abin tambaya a nan shi ne, abin da ya sa ya kashe su? Wannan majiya tamu, wato ta wannan tasha mai suna Zauren Arewa, ta yi ƙoƙarin tuntuɓar wanda ake zargi da kashe 'ya'yansa, amma hakan ya ci tura, domin kuwa ina hannun hukumar 'yan sanda ta jihar Niger, kuma sun hana ba wa kowa damar ya gana da shiya. Ana nan ana ta bincike a kansa, wanda daga baya ne za a tura shi kotu don ta yanke masa hukunci daidai da laifinsa. To Allah dai ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Wannan abu ya yi muni sosai, a ce uba da zai kare 'ya'yansa yake da kashe su. Ƙarshen labarin kenan. Muna roƙon ku, idan ku sabon zuwa ne wannan channel tamu mai albarka mai suna Zauren Arewa, da ku taimaka ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin kuna samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode, sai kun ji mu a gaba a wani sabon labarin.